أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين. A cikin karatun mu littafin Bukhari muna cikin babul isti'anati bin najjar da kai muna cikin babu ta'awun fi bana'il masjid. Za mu tashi babul isti'anati bin najjar wa sunna'i fi a'wadil minbari wal masjid, babin da ke magana akan neman taimako ga kafinta da masu yin aiki wajen kera ice domin yin mimbari wa masallaci. Shine babul isti'anati bin najjar, babin da ke magana akan neman taimakon annajjar kafinta, wasunna da kuma mai yin aiki, fi a'wadil mimbar wal masjid, ga icen masallaci da kuma wato domin a ice wa mumbari wa masallaci. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد العزيز قال حدثني أبو حازم عن صالح قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى امرأة، من الله صلى الله عليه وسلم ya tura wajen wata mace, ya ce muri gulamikin najjar, umarci yaranki kafinta, ya amalu li a awadan, da zai aikata da zai min wani ice, wani icen mumbari, ajlisu alaihinna, da zan dinga zama a kansa idan ina yi huɗu ba. Muri gulamiki, umarci yaranki annajjar. Manzo Allah ya tura wata mace ce ta umarci yaranta, bawanta ne, annajjar kafinta, ya amalu li udan a awadan, da zai aikata min a'awad, wato a awadil mimbar kenan, icen mimbari, ya sassaka min mimbari, ajlisu alayhinna, da zan zauna a kansu. قال حدثنا خلاد قال حدثنا عبد الواحد بن أيمن عن أبي عن جابر بن عبد الله أن امرأة wata mace قالت يا رسول الله، من الله، ألا أجعل لك شيئا تقعد عليه، bazan sanya maka wani abu da zaka dinga zama a kansa ba? Fa inna li gulaman najjaran, domin cewa ni ina da yaro kafinta. Qala ce in shi'iti fa amilatil minbar, in kin so ki aikata min minbari. Babu man bana masjid, babu wanda ya gina masallaci. قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال أخبرني عمرو عن بكيرا حدثه، daga Bukhari ne mai hadisi, anna Asim bin Umar, cewa Asim dan Umar bin Qatada haddathahu, dan Qatada ya bashi labari, annahu sami'a Ubaidullah al-Khawlani, ya ji Ubaidullah al-Khawlani, annahu sami'a Usman bin Affan, shi kuma ya ji Usman dan Affan ya koya cewa inda qaulan nas fi, a wajen faɗin mutane a wajen sahina bana masjidar Rasul sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ya gina masallaci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce innakum aqsartum, lalle ku kun yawaita magana. Wa inni sami'tu nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya cewa man bana masjidan, wanda ya gina masallaci. Qala Bukhayr, Bukhayr ya ce hasibtu annahu qala, na ina tanan ma ya ce yabtaghi bihi wajh Allah, wanda ya gina masallaci ya neman yarda Allah, man Allahu lahu mislahu fil janna, to Allah zai gina mai gida a gidan aljanna. Shi sani ma na gina wannan gida. Hadisin ya fita eh. قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال أخبرني عمرو أن بخير حدثه، شو بخير يمي حديثي، أن عاصم، شو عاصم بن عمر دان عمر بن قتادة دان قتادة حدثه يمي حديثي، أنه سمع عبيد الله الخولاني، يا عبيد الله الخولاني، أنه سمع عثمان بن عفان، شو كما عثمان بن عفان يقول لنا فلا عند قول الناس، lokacin faɗin mutane fihi a gare shi, hina bana masjidar Rasul sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya gina masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ta ba ai sai dai Abubakar da ya zo gina masallaci a wancan karatun da muka yi bai canza ba, ko sai dai Umar ma bai canza ba, dan gyara kaɗan yi, amma sai dai Usman da ya zo sai canja. To mutane suka yi ta magana, sai ke cewa innakum aqsartum, ku kun yawaita magana. Wa inni sami'tu an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, kuma na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man bana masjidan, wanda ya gina masallaci. Qala Bukhari, Bukhari ya ce hasibtu annahu qala, ina tanan ma ya ce yabtaghi bihi wajh Allah, yana neman yarda Allah, bana Allahu lahu mislahu fil janna, Allah zai gina mai misalin sa a gidan aljanna. Muslim ma ya fito da wannan hadisin. Babu ya'khudhu bi nusulin nabal idza marra fil masjid, babu da ke magana akan mutum ya riki tsinin mashi lokacin da zai wuce ta masallaci, ya riƙe tsinin mashin sa kada ya soki mutane baya gani. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان قال قلت لعمرو، ناسي ده عمرو، أسمعت جابر بن عبد الله يقول، شن كان جابر بن عبد الله فدا مر رجل في المسجد، Wani mutum ya wuce ta masallaci, wa ma'ahu sihamun, a tare da shi akwai siham, wato mashi. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: amsik bi nisaliha, riƙe kaifin, riƙe kaifin kai ya soki mutane. Ka ci wannan? Allahumma na'am. Babul mururi fil masjid, babun da ke magana kan wucewa cikin masallaci. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا أبو بردة بن عبد الله قال سمعت أبا هريرة، سمعت أبا بردة، نجا أبا بردة عن أبي بابنسا عن النبي صلى الله عليه وسلم daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam قال من مر في شيء من مساجدنا, wanda ya wuce da wani abu daga cikin masallatanmu, aw aswaqina, ko kasuwanninmu, binabalin, wanda zai wuce kai da wani abu cikin masallatanmu ko kasuwanninmu, binabalin, da mashi, falyakhuz ala nisaliha, ya riƙe kaifinta, la yaqilu bi kaffi musliman, la yaqilu bi kaffi musliman, wato kada ya soka da kaffinsa da tafin mashin ya soki wani musulmi. Mun gane hadisin? Babu shi'ri fil masjid, babun da ke magana akan waƙa a masallaci, ya halatta ai waƙa a masallaci, qasida kenan ko ba fa kiɗa ba. قال حدثنا أبو اليمن الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو سلمة، أبو سلمة يا من حديث بن عبد الرحمن بن عوف أنه سمع حسان بن ثابت، يا جاء حسان بن ثابت الأنصاري يستشهد أبا هريرة، yana neman shaida Abu Hurairah, ya ce an shuduka Allah, ina haɗa ka da Allah, hal samita annabi sallallahu alaihi wasallam ya qulu, shin ka ji manzo sallama yana cewa ya Hassan, ya kai Hassan, ajib an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato amsawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ayyiduhu bi ruhil qudus, Allah ka taimake shi bi ruhil qudus, da mala'ika Jibril. Qala Abu Hurairah, Abu Hurairah ce na'am, eh na ji kuwa. Lokacin da Yahuda suka zo su ne wa manzo Allah zambo, Hassan bin Sabit shine mawaƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara sa 120, shekara sa 60 a jahiliya, 60 a musulunci. An yi wannan rabi da rabi kenan. Lokacin da Yahuda suka zo suna yi wa manzo Allah zambo, manzo Allah ya ce ajib an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amsa wa manzo Allah, rama manzo Allah abin da suke faɗa. Allahumma ayyiduhu bi ruhil qudus, Allah ya sa malaika Jibril ya taimake shi. Ala Abu Huraira, Allah ya karfafe shi da malaika Jibril. Abu Huraira ce na'am, ya ce wallahi na ji lokacin da aka yi wannan. Yayi waƙoƙi kuwa sosai, riƙe waƙoƙin bana kun ji su gwanin daɗi. Ina farkon waƙar Ruhul Qudus laysa lahu siwahu, wasu waƙoƙi masu daɗi wallahi, ku je ku neme su, sai a koya muku ji, ku neme su. Wata kasida da yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu daɗi wallahi. Babu ashabil hirabi fil masjid, babun da ke magana akan ma'abota al-hirab, ma'abota mashi a masallaci, masu wasan mashi a masallaci, ya halatta su yi ko bai halatta ba cikin masallaci ya farfajiya. Ala haddathana Abdul Aziz bin Ubaidillah bin Abdullah qala haddathana Ibrahim bin Sa'ad an Salih bin Kaysan an ibn Shihab qala akhbarani Urwa bin Zubair, ya ce Urwa dan Zubair yayin min hadisi anna Aisha, cewa Aisha qala tace laqad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman, na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ala babi hujrati, a ƙofar ɗaki na, wal habashati yal'abuna fil masjid, alalin mutanen Habasha suna yin wasa a masallaci. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasturni bi ridai, manzo Allah sallama ya yi min sutura da mayafinsa, anzuru ila la'ibihim, ina duba zuwa wasan su. Siffan da ce lokacin suna wasa, manzo sallama tana so ta kalla, san yarinya ce a lokacin, a ta so ta kallon wasa, tana shekara nawa, ta ce ta dora, manzo Allah ya sa irin ya sa kamar mayafi domin ka a ganin mai mata, ta dora kanta, ta dora wani ɗinta wajen gemunta akan tafin hannun manzo sallama tana kalla. Ta ce a lokacin ba wai son kallon take ba, kawai dai saboda matansa su ji yadda yake ji da ita. Ta daɗe tana kalla kuwa, ta ji yadda ake ji ita, ta san ita ma ta san a san ta gaban goshi ce a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. زاد إبراهيم بن المنذر، إبراهيم بن المنذر يا قال حدثنا ابن وهب قال أخبرنا يونس عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة قالت رأيت النبي صلى الله عليه وسلم، أنا قام سلمى والحبشة da mutanen Habasha yal'abuna bi hirabihim, suna yin wasa da mashinsu. Babu zikirin bai'i wa shira'i al minbar fil masjid, babun da ke magana akan ambatan kasuwanci da siye da siyarwa, siye da siyarwa a minbari a cikin masallaci. Ai magana siye da siyarwa akan minbari a masallaci, ya halatta ko bai halatta ba. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن يحيى عن عمرة عن عائشة عائشة قالت أتتها بريرة، Barira ta zo wajenta, tas'alaha, tana tambayar ta, fi kitabatiha, tana roƙar ta gina dangane da rubutun da aka yi mata, wato kitabar da aka yi mata cewa za ta biya ukiya 10 ko 9 ce akan ta zama yanci, ta zama intacciya. Faqala, sai Aisha ta ce, in shi'iti, in kin so, a daitu laki, a daitu ahliki, zan baiwa iyalinki wannan ukiya guda 9, wa yakunul wala ali, amma walicin ke zamto yana wajena. Wa qala arra alta, sai suka ce, in shi'iti, in kin so, a tsaitihi ma baqiya, ki bayar da abin da ya saura. Wa qala Sufyan Murra, Sufyan Murra ce, in shi'iti, in kin so, a taqtiya, ta yanta ki, wa yakunu wala ulana, amma kuma walicin ya zamto a nan. To ji fa, falamma ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inda manzo Allah ya zakharatu zalik, sai Aisha ta bashi labari, gashi nan na ci zan yanta, wato zan biya kuɗin mukataba ta Barira. Wai sun ce eh, yancin yana nuna, amma walicin yana nuna su, daɗin walicin yana nuna su. Idan za a aure da ita, ita ce da za ta mutu tana da kuɗi, sun ya su shiga danta. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ce, ibta'iya fa ataqa, shi ta kuma ki yanta ta, fa innal wala'a liman ataqa. Asu da ilimi ne ai, shi walici yana ga wanda ya yanta kenan. Sun maqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala minbar, sai manzo sallallahu alaihi ya hau kan minbari. Wa qala Sufyan Murra, Sufyan dan Murra ya ce, fa sa'ida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala minbar, sai manzo sallallahu alaihi ya hau kan minbari. Fa qala, ce, ma bala aqwamin, me yasa wasu mutane yashtarituna shurutan, za su dinga sanya sharadi, laysa fi kitabillah, wanda baya cikin littafin Allah. Man ishtarata shartan, wanda ya sanya sharadi, laysa fi kitabillah, wanda baya cikin littafin Allah, fa laysa lahu, to ba nasa ba ne ba. Wa in ishtarata mi'ata marra, kuna zai sanya sharadi guda 100, in dai sharadi ne halalta haraman, da yake halalta haram, ko sharadi da yake haramta halal, to wannan sharadin menene shi? Batilatun ne, batacce ne shi, tacce ne shi. Wani sun da muka zuwa ne sai na gaya muku, tun yazo zai aure, a zo a ce daga sharadin auren yanmu wai wani za sai ta yi aiki, sai ta yi aiki. Kyala baban Allah, in ya ga dama ya bar ta aiki mana, in ya ga dama ya ki barinta. Ba ku zo ku ce mai sai ta yi aiki, shi ke da kansa. A shekarar farko zai iya yadda, shekara ta biyu, shekara ta uku, an san me zai je faru. A'a, ka karɓi wannan sharadin, ka ce eh, na yadda, a rubuta. Amma da ka je ka ba mai tsire zuwa ma tsire da ita ko gurasa, ka je ka ce da wani wannan, in ya ga dama ya bata ta je ta aiki, ta je ta aiki. Amma ko ka sami sharadi za ta yi aiki, za ta yi aiki nan da shekara 2, shekara 3, abubuwa su canja. Mai ɗaki shi sai inda yake mai zozo. Na ma laifin a ce za ta ƙarasa karatunta ko za ta yi karatu wannan shekara 4 ne ko shekara ƙarshe dai bai wuce digiri ba, a ce shekara 4, wannan za ka iya cewa ka haƙura, shekara 4 za ka iya jurewa. Amma aiki shekara 30, shekara 30 ne fa gejin aiki ba. A zo a sama wani sharaɗi, in ya gana ma ya batta, in ya gana ma kai ya batta. Kai kana son yarinya, ba za ka iya cewa ba ka bi sharaɗi ba. Ka karɓi sharaɗin nan ka rubuta, a rubuta, kai sanin, ta ma ta sanin, in ma alƙali za a kira ya sanin. Kuna gamawa ka je ka sai tsire da shi. Qala Aliyu, Ali ya ce, qala Yahya wa Abdul Wahab, yana son ta ai, yana son ta, ya ce ba zai aure ta ba, a hana shi auren ta saboda an ce da aiki. Ka karɓa kawai. Ai wallahi su ma mutane ne, rigima ce da su. Yaushe zaka ce mutum wata mace wai za a aure da ita, ka ce wai sai ta aiki? Amma ba shi haƙuri mana, ce a taimaka aiki kaza da kaza da kaza, bawan Allah, tun da ya riga ya aure ta.
Gwara dai ya raba ɗayan biyu, ya ce ya yarda gaba ɗaya, kuma daga baya ya zo ya
Ai sai ya tabbata din ma. Ai misali, kuna ji, da a ce akwai experience, an san akwai, da a ce iyayen ma da experience wanda suke sa wannan, wallahi sun san dole sai an tubure ɗin nan gaba. Sai dai abin tuburewa bai taso ba. Abu ne fa, abu ne wanda fa misali kana da shi, kana da ikonsa a cikin shekara 1, kana da ikonsa a cikin shekara 2, shekara ta 3 baka sani ba, baka san ya rayuwa ta zo, baka san me zai faru ba. Abu ne fa wanda ake cewa kamar la ya'lamul ghaibi illallah. Na gaya muku fitowa ne ranan a cikin Adesau, na ji wani sai mita yake, kana ganin sa kasan yana da kuɗi. Yace shi yake da aji labarin, ya ba da labarin, tunda sai surutu yake, abin ya dame shi. Muna cin Adesau, yace yana ta yi. Ni kuma dama in dai zaka ce za ka yi wannan mita, ni ya tambaye ka na ce me ke damun ka, ni ba zan iya wannan mutum da ba dan neman surutu ba ne ba. Amma ya tashi sai dai ban labarin, ya ce wallahi ɗansa ne ba shi da lafiya, ba shi da lafiya. Ya ce aka kira shi a waya, ya ce kaga mukullin mota ta, Yace saboda daga inda zai je ciro mota, tunda a kasuwa yake, irin a sabon gari yake, idan zai ciro mota sai ya ɗan irin gaya mutane, tunda ba lokacin da ya saba tashi ba ne ba. Kun san za inda ake sa mota, la'alla in ka sa wani zai zo ya rufe ka ko. Yace kafin ya je ya kira wanda za su je su wannan su ciccire mota, yace aiki ne. Yace kaga mukullin mota da kana ganin sa ka san mai kuɗi ne, yawo a dai sau. Yace rabon da yawo a dai sau, yace wallahi ya muguwan mantawa. Yace kiransa ake ta yi a waya, ɗansa ne ba shi lafiya, matarsa ta wajen aiki, an kira mata, an kira mata ba a same ta ba, an je wajen aikin ma ba a same ta ba, ga ɗan hajaran madara an kai shi asibiti, ce sai tasowa. Yace bai ma sai ina tafi ba. Yace wallahi wallahi da na koma ta gama aikin nan, ko me za a mata ina faɗa. To kun ga Allah shi ma an yi sharaɗin da shi ko waye da waye, yaushe zai yadda? Isa kawai a tsaya a daina sa wannan wasu maza sharaɗi. Na ma laifin karatu a ce za ta ƙarasa karatu, amma aiki an zo a wannan kima kin yadda a ce za a sa miki, idan ba san ɗan saurayin na yake ba, amma kina son sakin ce wani sai an samu sharaɗi in ba zai an baki aiki ba a wannan. In ya yadda shekara 1, shekara 2, shekara 3, ba san abin da shekara 4 za ta zo ba. A'a. Wani cika ki wani aiki. Mun ƙarasa hadisin. Yace qala haddathani Yahya wa Abdul Wahab an Yahya an Amratu nawa, wa qala Jafar bin Aun an Yahya qala sami'tu Amra qala sami'tu Aisha, naji Aisha, wa rawahu Malik, Imam Malik ya rawaito an Yahya an Amra anna Buraira, cewa Buraira, walam yadhkur bi ambaci Amra ba, kai walam yadhkur sa'id al-minbar, bi ambaci hawan minbari ba. Sun bashi haka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.